اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل عملنا صالحا ولوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da ganin daman shi gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kaddara haduwarmu a cikin wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin Arba'un Nawawiyya, littafin babban malami a Sheikh Ibn Zakariya Yahya Ibn Sharf An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, ƙarƙashin sharhin Jami'ul Ulum wal Hikam fi sharhi 50 hadithan min Jawami'il Kalim, littafin babban malami Zainuddin Abdul Faraj Abdurrahman Ibn Shihabuddin Ibn Ahmad Ibn Rajab Al-Hanbali Al-Baghdadi rahimahullah. Yau muna yini na 15 ga watan Safar, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da yini na 30 ga watan 8 miladiya shekara 2023. Kuma wannan shine majalisi na 29 cikin jerin majalisai da muke gabatar da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, wanda insha Allah za mu tashi ne a farkon hadisi na 26. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana kwanciyar hankali a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Allah ya ba mu damana mai albarka. Malam Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya gafarta mai, Allah ya ji ganshi. Yace alhadisu sadis wal 20, hadisi na 26. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل سلامة من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين اثنين صدقة، وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة، وتميت الأذى عن الطريق صدقة. رواه البخاري ومسلم. Wannan shine hadisi na 26. Dama mun yi bayani a hadisi na 25 cewa za mu ga wannan hadisi. Hadisi ne mai kama da irin wannan hadisi da muka gani a nan. Wanda wannan hadisi mai albarka, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana bayani ne kamar haka. Daga Aba Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: kullu sulama minan nasi alaihi sadaqa. Kowace gaba a jikin mutane akan ta akwai sadaka. Kowane burkushe na ƙashi ko gaba a jikin ɗan adam, kowane mutum gaba shi akwai ladar sadaka akan wannan gaba. Kullu yawmin tatlu'u fihi shams, kowane yini, kowane yini wanda rana za ta kullo, ta'dilu bayna ithnaini, kaje ka shirya tsakanin mutane guda biyu da ba sa shiri, manzo Allah ya ce sadaka ne. Wa tu'inu ar-rajula fi dabbatihi, ka taimakawa mutum cikin sha'anin dabbarsa, yana riƙe da dokinsa, raƙuminsa, jakinsa, fa tahmiluhu alaiha, ka kama mai ya hau, aw tarfa'u lahu alaiha mata'ahu, ko kuma ka daga mai wani kayan shi ya hauda, ka kama mai, kana wucewa mutum gashi nan zai haura wasu kaya saman jaki ko raƙumi kuma kamar haka, ko yana sama ya nemi ka aza ka kamo mai ka dora mai. Manzo Allah ya ce sadaka ce. Wal kalimatu tayyibatu sadaqa, da dadar kalma ma sadaka ce, kalma mai daɗi da zaka gaya ma ƴan uwanka sadaka ce. Wa bi kulli khutwatin tamshiha ila salati sadaqa, kowane taku da zaka yi zuwa masallaci, duk taku ɗaya sadaka ne. In zaka masallaci, duk takawa guda idan ka yi kana da ladar sadaka. Wa tumitu ko wa yumitu al'adha ko wa yumitu gare ko tumitu tumitu wa tumitu al'adha an at-tariqi sadaqa.
Kawar da abin da yake cutar da mutane akan hanya sadaka ne. Kawar da abin da yake cutar da mutane akan hanya sadaka ne. Rawahu Bukhari da Muslim. Wannan hadisi ne na Hammam Ibnu Munabbih daga Aba Hurairah. Imam al-Bazzar ya fitar da shi daga hanyar Abu Salih daga Aba Hurairah. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lil insani 360 azaman aw 36 sulama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane ɗan adam yana ɗauke da kashi 360 a jikinsa. Akwai gaban kashi 360 a jikin kowane ɗan adam. Ko kuma a'a, gabbai manya-manya guda 36. Alaihi fi kulli yawmin sadaqa, adadin wannan gaba, kowace gaba ana bin ka sadaka a kanta. Kowace gaba da Allah ya ma, in an wayi gari kada ka bari yini ya zo ya ƙare ba kai sadaka ba a maimakon wannan gaba taka. Qalu, sai sahabbai suka ce, fa man lam yajid, wanda bai samu abin da zai sadaka da shi ba na gaban shi. Qala, manzon Allah ya ce, ya'muru bil ma'rufi wa yanha 'anil munkar. Yaje yayi wa'azi, yayi umarni da kyakkyawa, ya hani da mummuna, shikenan yayi sadakar gabansa. Qalu fa man lam yastati, wanda baya iyawa fa, bai samu daman wa'azin ba. Qala yarfa'u 'azaman 'anil tariqi, ya ɗauke abu mai cutarwa, kashi ne a sama hanya, ya ɗauke ma mutane. Qalu faman lam yastati, suka ce wanda baya iya hakan fa. Qala falyu'in da'ifan, ya taimakawa wanda yake da ƙaramin ƙarfi, mai rauni. Kaga wani mai rauni, ka taimake shi, kai sadaka. Qalu faman lam yastati dhalika, suka ce manzo Allah, wanda bai iya hakan ba. Manzo Allah ya ce falyada an-nasa min sharri, ya kai ya shahi mutane da sharri, ya kare kanshi game da cutar da mutane. Kaga abin da muka gani a baya na wancan hadisi ne yake maimaito, sai da akwai wasu fa'idodi wanda insha Allah a gaba za mu gansu. Nan dai an ambato muna sadaka kamar yadda muka ce kullu ma'rufin aw ihsanin sadaka. Dukkan wani aikin lada, aikin kirki ko kyautatawa sadaka ne. Haka Imam Muslim ya fitar da hadisi na Ummul Mu'minin Aisha, Allah ya kara mata, tace khalaqa Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khalaqa Allah ibn adama ala 60 wa 300 mufassal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya halicci dan adam saman gabbai 360. Dan adam yana da gaba 360. Kowane ɗan adam a jikin shi akwai gaba 360. Faman zakara Allah wa hamada Allah wa halala Allah wa sabbaha Allah wa azala hajaran an tariqil muslimina aw azala shawkatan aw azala azaman aw amara bi ma'rufin aw naha an munkarin adada tilka 60 wa 300 as-sulama amsa min yawmihi faqad zahzaha nafsahu min an-nar. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faman zakara Allah, duk wanda ya ambaci Allah, wa hamidallah, ya gode wa Allah, wa halala Allah, ya wa Allah hailala, wa sabbaha Allah, ya wa Allah tasbihi, wa azala hajaran, ya ɗauke wani dutse an tariqil muslimin, aw azala shaukatan, ko ya ɗauke wata kaya, aw azala azaman, ko ya ɗauke wani kashi, aw amara bi ma'rufin, ko yayi umarni da kyakkyawa, aw naha an munkarin, ko ya hani ga mummuna, adada tilka 60 wa 300 as-sulama, adadin wannan gabbai 360, kai wani aiki cikin wa'annan ayyukan wanda ya kai 360 a cikin yini, amsa min yaumihi, zaka wayi, zaka maraita a wannan yinin naka. In dai da safe zuwa marice kai wannan abun, zaka maraita. Faqad zahzaha nafsahu anin nari, mutun ya kare kashi daga shiga wuta. Wanda bai yi hakan ba kuma yana cikin ruwa, yana ruwa. Duk wanda bai yi hakan ba, adadin wa'annan gaban yana ruwa, ya bar gabansa ba bai intar da ita ba. Da za mu zo mu ga hadisi na intarwa ma, zai bar gabas shi bai intar da ita daga cikin wuta ba. Imam Muslim har ila yau ya fitar daga ruwaya ta Abu Aswad ne Dailami daga Abu Zar, Allah ya kara masa yarda, ya ce yusbihu ala kulli sulama ahadikum sadaqa.
Kowane ɗaya daga cikinku zai wayi gari akwai saman kowace gaba ana bin sadaka. Sai manzo Allah ya ce fa kullu tasbihatin sadaqa, dukkan tasbihi sadaka ne, wa kullu tahmidatin sadaqa, dukkan hamdala sadaka ce, wa kullu tahlilatin sadaqa, dukkanin hailala sadaka ce, wa kullu takbiratin sadaqa, dukkanin kabbara sadaka ce, wa amrun bil ma'ruf sadaqa, umarni da kyakkyawa sadaka ne, wa nahyun an munkar anil munkari sadaqa, hani ga mummuna sadaka ne. Wannan duka sadaka ne. Idan mutum ya haɗa adadin su ne 360, to ya tsira. Sai manzo Allah ya ce wa yajzi min zalika raka'atay duha yarka'uhuma. Wannan duka rako'in sallar luha guda biyu suna ɗauke maka wannan sadaka. In ka riƙe rako'in luha, salatu duha, ka riƙe ta kana yi, malama ce walluha ko ka riƙe walluha walluhe kana ta yin ta, to ta ɗauke maka wa'annan. Wannan sadakar da ake bin ka na kowace gaba, salatul luha, salatul duha kenan aka ce salatul luhe, za ta ɗauke maka gabaki ɗaya. Na kun ga wannan ma hadisi ya ƙara huddo mana min falalar sallar duha, salatul awwabin, sallan masu mai da al'amarin su zuwa ga Allah. Dan haka mu zama mu sabawa kanmu sallar duha, wanda yin haka yi wa kanmu gata ne, intar da gabanmu ne daga wuta. Kaga kai ba kai tasbihin ba, kai ba kai tahmidin ba, kai ba kai kabbara ba, wallahi sai ka samu wanda sahiya za ta huto har maraice ta yi bai kabbara ba, bai hailala ba, bai tahmidi ba. Za ka samu. Imam Ahmad da Abu Dawud sun fitar da hadisi Buraida daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fil insani 360 mufassalan. A cikin ɗan adam akwai gabbai 60 da 300 ko 360. Fa alaihi an yatasaddaqa. Kun ga hadisi yana hudo muna, hadisan suna fassara juna. Fa alaihi an yatasaddaqa an kulli mafsalin minhu bi sadaqa. To dole ne, dole dole mutum yayi sadaka akan kowace gabarsa. A maimakon kowace gaba da Allah ya ma, kamar dai kana gida da in wata ya mutu me kake yi in ba naka ba ne ba? In aka dora maka jika 30, to dole ka ba da jika 30 in wata ya mutu. To gaban nan Allah ya maka su, sai ya dora maka dukkan sahiya sai ka biya. Mene ne zaka biya? Zaka yi sadaka. Qalu wa man yutiq zalika ya nabi Allah? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai suka tambaye shi, wa zai iya haka kuma? A ce sadaka, kai sadaka su 360 kullum, wa zai iya haka? Manzon Allah ya ce annuha'a, kaki ne zaka gani fil masjidi, a masallaci, yadfanuha, sai ka je ka binne. Wa shay'u yanhiyahu an tariqi aw yunhiyahu an tariq, kaga ga wani dutse nan a saman hanya sai ka ɗauke shi. Duka wannan sadaka ce. Ba wai sai ka ɗauki kuɗi ko ka ɗauki abu ba. Manzo Allah duka wannan sadaka kai ma manzo Allah ce hade muku. Fa in lam yajid fa raka'atay duha yujzuka. Manzo Allah ya ce fa raka'atay duha. Manzo Allah ce idan dukan bai samu ba, rako in sallar duha guda biyu ma sun wadatar ma. Bari dan mu yi dan bayani akan sallar duha. Rako'in sallar duha salloli sallah ce ta hantsi wadda ake yin daga raka'a biyu zuwa sama. Kaɗan kinta shine raka'a biyu. Kana iya yin huɗu, kana iya yin shidda, takwas, 12 ko 10. Su dai rako'i ne waɗanda suke shafa'i ba wuturi ba. To wa'annan sarrako'in ana yin su tun lokacin da hantsi rana ta huto ta ɗan ɗagu kwatankwacin lokacin da ake sallar idi. To daga nan har zuwa gab da zawali, gab da lokacin sallar azhar, duk lokaci ne na luha. Kuma lokacin yana ƙara ƙaratowa wajen azhar, falalarta tana ƙara raguwa. Daga rana idan ta ƙullon nan wajen kaman ƙarfe 7:30 zuwa 8, to kana ƙara barin ana shigewa can wajen kuma falala yana raguwa. Kenan an son samu ne ka yi ta a farkon lokaci. In baka samu ba, sai ka yi ta kafin dai zawali, ka yi ƙoƙari ka yi sallar salatu duha, don wani abu zai iya zuwa wani lokaci ya ɗauke hankalinka a wannan lokaci. To kaga idan mutum yi hakan ya faru, kada ya ce lokaci ya wuce. Matuƙar ba ya azhar ba, to duk kana iya yin sallar duha. Wallahu ta'ala alam. Ya zo a hadisi Imam Bukhari da Muslim, hadisin Abu Musa, Allah ya ƙara masa yarda.
Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala kulli muslimin sadaqa, kowane musulmi akwai sadaka da ake bi shi. Qalu fa in lam yajid, sai sahabbai suka ce idan mutum bai samu ba, manzo Allah ce qala fa ya'mal bi yadihi fa yanfa'a nafsahu wa yatasaddaq. Yayi aiki da hannunsa ya amfani kanshi ya sadaka. Ka je ka sari icce, ka saida, ka ci abinci, ka ba da. Qalu fa in lam yastati, amma busheshen icce ko dan ba saran ɗanyen icce banna ne. Qalu fa in lam yastati aw lam yaf'al, idan baya iya haka, manzo Allah ya ce yu'ilu zal haja al malhuf, ya je ya taimaki mai buƙata, shine azul haja al malhuf, wanda yake cikin buƙata. Qalu fa in lam yaf'al, idan baya iya hakan, falyamur bil ma'ruf, yayi umarni da kyakkyawa. Qalu fa in lam yaf'al, idan hakan ma bai samu ba, qala falyumsik an sharri, manzo Allah ya ce ya kame bakin shi akan sharri ma yayi gum, fa innahu sadaqa, manzo Allah ya ce sadaka. Kaga hanyoyin sadaka kamar yadda muka gani a wancan hadisi na Abu Zar suna da yawa. Imam Ibn Hibban a cikin sahihin shi hadisin Abdullah ibn Abbas, Allah ya kara musu yarda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala kulli maisin muslimin ne min ibn adam sadaqa kullu yawm. Dukkan wani dan adam, duk dan adam akwai sadaka akan shi kowane yini. Fa qala rajulun min alqawm, sai wani ya tashi daga cikin jama'a ya ce wa man yutiqu hadha, wa zai iya wannan kuma manzon Allah? Wa zai iya a ce kullum kowace gaba ya ba da sadaka, wa zai iya? Qala, sai manzon Allah ya ce amrun bil ma'ruf, umarni da kyakkyawa, wa nahyin anil munkar, da hani da mummuna, sadaka sadaka ne. Wal hamalu ala dha'if sadaqa, manzo Allah ya ce taimakawa wanda yake wanda bai sunan shi gajiyayye mai ƙaramin ƙarhi, manzo Allah ya ce sadaka ne. Wa kullu khutwatin, da dukkan wani taku, ya khutuha ahadukum, da ɗayan ku zai taka su ila salati, zuwa sallah, sadaka ne. Idan ka ga ma falalan masallaci, gidanka ya zama nesa da masallaci, masallaci ya zama kana da gida daga nesa da masallaci, ya kai taku 1000, kaga duk taku ɗaya kana sadaka. Wani ina da ya hutu daga masallaci tak tak taku 10 ya shige. To amma haka ma akwai falala a ciki shi ma. Akwai ruwaya cewa dukkan wani mutum akwai sadaka fi yaumin, a kulla yaumin, aw sala, ko sallah ko sadaka. Fa qala rajulu, sai wani mutum ya ce hada ashaddu ma yatashaba, ai wannan abun yana da wahala. Fa qala inna amran bil ma'rufi wa nahyan 'anil munkari salatun aw sadaqa. Manzo Allah ya ce ai umarni da kyakkyawa ko ne mun sallah ne ba ko sadaka. Wa hamaluka 'anid da'ifi salatun wa inhahuka al-qadru 'anit tariqi salatun wa kullu khutwatin yakhutuha ila salati salatun. Ma'ana sallah an ɗauke ta ma'ana sadaka an ko tsarkaka. Wa wata ruwaya wa imatatul adha 'anit tariq aw qala sadaqa aw salat. Kaga ashe wannan hadisin abin da yake huddo mana shi na farko shi ne ɗan adam ya sani yana da gabbai 360, kuma wannan gabbai 360 da suke jikin shi Allah ya wajabta mai kowane yini ya ba da sadaka a madadin kowace gaba. Na muna kwatance ga wani wanda yake zaune a gidan haya, wanda da wata ya mutu ya biya, in bai biya ba kuma ya zama mai bashi. To wannan walillahi almasalul a'la. Gabbanka na jikinka kamar yadda za mu zo mu gani, Allah ne ya maka su ya aje masu. Da haka zaka gani wani wa'annan gabban da muka ambata nashin ba su kai haka ba. Wani zaka samu bai da gabbai na hannu, yatsunka na hannu, a hannunka kaɗai sai a samu gabbai kusan 10. To wani bai da wa'annan gabban. To kai dai Allah ya ma su cikakku. To kaga ashe ba wani abu ka ba Allah subhanahu wata'ala ya baka su. To dalilin hakan shi kuma Allah subhanahu wata'ala da yake shine mai su, sai ya dora maka wani aiki wanda shine yin sadaka a madadin wa'annan gabbai. Malam ya ce al-muradu bi qawlihi alaihi salatu wassalam kullu yawmin. Fada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullu yawmin, abin da ake nihi shi, me ake nihi da cewa kullu yawmin? Ma'ana shine malam ya gaya mana a can baya, shine yajibu ala al-abdi Shukru ala dhalika walhamdulillahi ala khalqihi sawiyan sahihan, wa hadha huwa al-murad. Mutum ya zama wajibi ya zama mai godewa Allah akan halittar da Allah ya ma cikakkiya. Allah ya ka yayi ka cikakke, ga kanan da idanuwa da kunnuwa da komai, to ka godewa Allah akan wannan godiya da zaka wa Allah akan wannan ni'ima. To wannan shine aka ce ma kullum, ma'ana ko da yaushe ka zama a cikin godiya. Wanda kuma sallah tana ɗaukan ma'anar alhamdu wa shukr wa sana. Imam Tabarani ya fitar da wani hadisi daga Abdullah ibn Abbas, hadisi ne marfu'i zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: ala kulli sulama aw ala kulli udwin min bani adama kulli yawm fi kulli yawmin sadaqa, wa yajzi min dhalika kulluhu raka'atayn duha, kamar yadda muka gani a baya. Haka Abu Darda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ala kulli nafsin fi kulli yawmin sadaqa, akan kowace rai a kowane yini akwai sadaka. Qila fa in kana la yajidu shay'an, idan mutum ba ya da abin da zai sadaka, qala alaysa basiran shahman fasihan sahihan, ba yana gani ba, gashi nan da jikinsa lafiyar shi lau yana magana. Qala bala, ya ce eh. Qala yu'ti min qalilihi wa kathiri, ka ba da duk abin da Allah subhanahu wataala ya baka. Ma'ana kadda ka kasa yin wani abin da Allah subhanahu wataala zai baka lada akan wannan aiki. Dan wa a taƙaice dai, kamar yadda muka gani a baya, abwabul khairi kathira, ƙohohin alkhairi suna da yawa. In a baya mun ga a cikin hadisin Abu Zar cewa at-tasbihu wat-tahmidu wat-takbir wat-tahlil wal-amru bil ma'ruf wan-nahyu 'anil munkar wa tumitu al-adha 'anil tariq wa tusammi'u al-'asam wa tahdi al-a'ma wa tadullu al-mustadil ala hajatihi wa tas'a bi shiddati saqayka ma'a al-lahfan al-mustaghith wa tahmilu bi shiddati dhira'ayka ma'a ad-da'if. Dukkanin su sadaka ne. Ayyukan alkhairi suna da yawa. Wannan hadisin kuma sai yake nuna mana cewa ashe wannan ayyukan alkhairin da za mu yi, bancin samun lada, sabke yauni ne da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta mana na wa'annan gabbai 360. Akwai hadisi na Ummul Mu'minin Aisha da muka gani a baya wanda yake nuna mana haka. To sai malamai suka tattauna ma'anar wannan hadisin. Ma'anar wannan hadisin, Allah ya tsara ɗan adam akan ƙasusuwa da kuma gabbai. Allah ya yi ɗan adam bisa tsari, sai ya mai ƙashi, ya mai gabbai, wanda kuma wannan yana daga cikin manya-manyan ni'imomi da Allah ya bari. Ka gani yanayi da Allah subhanahu wata'ala ya yi ka, bai yi ka kamar allo ba. Sai Allah ya yi ka ga kana iya dukawa, kana iya kwantawa, kana iya zamnawa, kana iya kaza. To wa'annan gabbai manya-manyan ni'imomi ne da Allah subhanahu wata'ala ya ba. Ba za ka gane ba cewa gaban da ni'ima ne, Allah ya kiyaye, sai idan ka karya hannu ko ƙafa ko ya tsaka ta karye, an ɗora ka an ce to yanzu an sa ma siminti baya karkatuwa. A lokacin za ka gane ashe gabbai da Allah ya maka a wannan wajaje da ko inansu suna da mahimmanci. Ko kuma gaban ne he idan sun tsufa, ka tsufa, jiki ya tafi yayi wannan yayi gajab, gabbai sun fara seti ya fara ɗauke musu. A lokacin za ka gane cewa gaban nan babban ni'ima ne. To tunda ni'ima ne, to kowace gaba tana buƙatar ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a kanta. Allah yana gaya mana a cikin ayata Alƙur'ani: ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Ya kai ɗan adam, ya kai mutum, Allah ya ce menene ya rabkanar da kai game da bin Ubangijinka mai karamci? Me ya ɗauke hankalinka game da bin Ubangijinka mai karamci? Allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Allah da ya halicce ka, ya daidaita ka, ya maka tsari mai kyau. Kaga tsarin da Allah ya maka, ya hudda maka hanci, ya hudda ma baki, a bakin da haƙora da leɓe da halshe. Gashi nan dai tsari mai kyau. Fi ayi sura, kaga cikin yanayin da Allah ma sha'a rakabaka, Allah ya ga dama ya tsara ka, ba kai kai kanka ba, Allah ne ya yi ka da wannan tsarin, wanda wannan tsarin da Allah ya ma Da za ka yi ƙoƙarin canza shi, da za ka ga canji na halitta kuma da rashin kyawu. Ka ɗauki wata gaba daga cikin gaɓɓai da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora ma ita a wajenta, ka ɗauke ta, sai a baka zaɓi a ce to kai wannan halittar taka bari a ɗauke maka wannan gaba ka kai ta wani waje inda kake buƙata. Ala sabilil misal, a ɗauke bakinka daga inda yake, a ce gashi nan ka neme waje wani waje ba a nan ba. Kawai ka ɗan gusa mai waje ka karkace shi a nan wajen. Ya rinka mai karkataccen baki. Ya rinka mai karkataccen baki. Ko a baka a ce kai amfani da shi, kai ta ga fasaha ka wannan bakin ka kai shi wani waje inda ya burge ka. A ce an baka zaɓi ga bakinka na ungo, kai shi ka laƙa shi inda ya burge ka, ina za ka sa shi? Ina za ka sa shi? To kaga Allah sai maka tsari, ya maka yanayi mai kyau. Haka Allah yake gaya mana a wata aya, huwallazi ansha'akum, Allah shine wanda ya kage halittar ku, wa ja'ala lakumus sam'a, kuma Allah ya sanya muku ji, wal absara, Allah ya sanya muku gani, wal afida, ya sanya muku hankali ko zuciya. Allah ne ya muku wannan gabaki ɗaya. Qalilan ma tashkurun, Allah ce kaɗan ne suke godiya akan wa'annan ni'imomi da Allah ya musu. A wata ayar Allah ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, Allah ne ya fitar da ku daga cikunan ma'aifanku. Allah ne ya fitar da ku daga cikunan iyayenku. La ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba. Haka aka zo duniya ba abin da aka sani. Waja'ala lakum as-sam'a, Allah ya sanya muku ji, wal absara, Allah ya sanya muku gani, wal afida, sannan kuma Allah ya sanya muku hankali ko zuciya ko tunani. Allah ya ce la'allakum tashkurun, Allah ya haka ne domin ku gode mu. Wani aya yana daga cikin abin da malamai suke cewa jariri idan aka haife shi bai ji baya gani. Abin da yake fara samu shine ji, sannan sai ya fara gani. Ban san ko akwai wanda ya taɓa yin la'akari da haka ba. Jariri baya gani baya ji da farko, amma abin da zai fara samu shine ji, sannan kuma sai ya samu gani, sai idon shi ya fara gani. Kana ganin idon hakan nan amma baya gani. Ga kunnuwa an bashi amma baya ji. Daga baya sai a zo a sanya mai jin da wata hikima ta Allah subhanahu wataala. Allah ce mun yi hakan ne domin ku gode mana. A wata ayar Allah ya ce alam naj'al lahu aynayn, shin dan adam ba mu muka sanya mai idanuwa guda biyu ba? Ai a cikin al'amari na ido akwai abun mamaki. Ni'ima ce babba idon nan namu. Allah ya sanya mana idanuwa ga su nan guda biyu. Kai da Allah ya aka ce a kai bari a sama ido uku dan ka riƙa gani sosai. Aka baka shawara ina za a dora shi saman goshi? To ya za ka yi ruku za sujada? Eh, idan ka samu ido guda saman goshi ya za ka rinka sujada? Kuma kana ganin a gidanku za a rinka wanda bai san ka bai haɗu da kai zai reda ko yi mu'amala da shi da ido uku, kai zai dujal ne ko? Ɗaya ne ma gare shi. Ba ce to baban dujal ne. Eh mana tun da ɗaya gare shi yana da uku. To kaga Allah ya ce alam naj'al lahu aynayn. Allah ya ce shin ba mun muka sanya mai idanuwa guda biyu ba? Wa lisanan muka sanya mai halshi, wa shafatayn muka sanya mai labbai. Imam Mujahid yake cewa hadihi ni'amun min Allah. Wa'annan duka ni'imomi ne daga Allah mutazahira, waɗanda suke a bayyane. Yuqarriruka biha, Allah yake tabbatar masu ga sunan dai kana gani. Ni'ima ce babba, kai in baka san girman ta ba sai ka tsaya kai tunani. Kamar yadda za mu zo mu ga wani magabaci, Yunus ne ina ji ko za mu zo mu gani wani ya zo yana bai cewa shi yana cikin matsala kamar ya kashe kanshi. Bari mu ji bayanin da ya mai. Kafin nan, wa'annan ni'imomi ne da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu su ƙarara. Allah yake ƙara tabbatar mana da muna da su. Ko ɗan mahaukaci ya sai yana da ido. Allah ya ce alam naj'al lahu ayna, ido, halshe, duka ga sunan ni'imomi ne kai ka sani. Allah yana tabbatar mana da su ne dan me? Dan mu gode mu, la'allakum tashkurun. Wata rana daga cikin magabata wani bawa Allah ya ce al-Fadl ya karanta alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn, ya kwana yana kuka.
Da ya karanta wani aya ya kwana yana kuka. Wanda suke kusa da shi suka ga yana ta kuka, suka ce wai lahiya wannan kuka me aka yi? Menene aka yi kake ta kuka? Yace to kai ka kwana kana godewa Allah subhanahu wata'ala akan godiya akan idanuwa da Allah ya ma wanda kake gani, ko ka kwana kana godewa Allah da ya sanya ma harshe kana magana? Ya rinka kirgo ni'imomi, ya ce wai tunawa yayi Allah ya mai wannan ni'imomin, amma gashi ne mai godewa Allah ba, shi yasa shi kuka. Allah ya mai ido, ya mai kaza, ya mai kaza, ya mai kaza. Sai ya ga Allah yana son shi, ya mai ni'imomi gashi nan, shi ko me ya ma Allah, ya godewa Allah akan wannan ni'ima. Salman al-Farisi, kamar yadda ake rawaitowa, wata rana wani bawan Allah basata lahu min ad-dunya, usita lahu min ad-dunya. Allah ya yalwata mai duniya, Allah ya bashi arziki, kamar yadda muka ce wani tsohon mai kuɗi ne. Allah ya mai arziki, sai Allah ya amshe arzikin nan na hannun shi. Amma da yake daman kuɗin ya iske shi da tauhidi, mutum ne wanda ya san Allah. Da Allah ya amshe kuɗin kuma ba abin da ya maida shi baya, faja'ala yahmadullah, sai ya rinka godewa Allah, yana yabawa Allah, yana godewa Allah, yana yabawa Allah, yana godewa Allah, yana yabawa Allah. Kullum haka ne. Sai ya hadu da wani bawan Allah wanda gashi ne shi da duniya har yanzu a hannun shi. Yace bawan Allah, na ganka kullum cikin godiya kake, kana ta godewa Allah, kana ta gode Allah, wai me ya faru ne? Da ya amshe kuɗin ne dukiyar taka ce kake godewa Allah ko me? Yace ai ina godewa Allah subhanahu wataala akan akwai abin da ya bani wanda bai ba wa ansu ba. Allah ya bani abubuwa da yawa, da ya amshi wancan da ya bani na dan, akwai abubuwan da har yanzu suna jikina bai amshe ba. Kenan ma'ana kamar wani yana nuna mana wannan bawan Allah da Allah ya amshe wani abu da ya bashi, sai tuna har yanzu da sauran abubuwa a hannun shi da Allah ya bashi bai amshe ba. Mi zai yi domin ya haɓakar da su, ya tabbatar da su? Sai ya koma godewa Allah. Kenan kaga yawa azantu. Sai wannan bawan Allah ya ce wa ma za ka, menene abubuwan da Allah ya baka bai amshe ba? Kala ya ce ara'aita basar, ara'aita lisanak, ara'aita yadayk, ara'aita rijlayk. Yace ba ga ganinka ba, ba ga idanuwanka ba, ba ga harshenka ba, ba ga kafafuwanka, ba ga hannuwanka ba. Yace wannan duka ya bani, Allah ya bani. Eh to miye ban ga ta cewa ba wai in ki godewa Allah dan ya amshe wani abu. Wannan duka nashi ne, gabbai guda 360 kamar yadda muka gani. Haka an samu daga Abi Darda da isnadi cewa yana cewa algina wa as-sihhatu gina'ul jasad. Idan mutum yana da lafiya, wanda ita ce wadata ta jiki. Ba wata wadata da ɗan adam yake da ita kama a ce wa lahiyar kalau. Lahiyar kalau, Allah kana da wadata ta jiki. Lafiyar kalau, as-siha ita ghina'ul jasad. Lafiya ita ce wadata ta jiki. Ga kissa da son bamu da su. Ai kissa Yunus ibn Ubayd. Wani bawan Allah wata rana ya zo mai, ya ce ya Yunus, ya ce ya malam, ina cikin matsala. Duniya ta mini kullum minti. Yace a matsala fa gaskiya muna cikin matsala. Fa qala lahu Yunus, sai Yunus ya ce mai ayasurruka anna laka bi basarika hadha alladhi tubsiru bihi 100,000 dirham. Yace yanzu zai burge ka da idanuwanka a amshe idanuwa sai a baka dirhami 100,000, amma baka da idanuwa. Bari in muna da yaren da za mu gane. Yace mai misali kana so a amshe ma idanuwa a baka miliyan 100, amma baka da idanuwa, baka da idanuwa, sai a baka miliyan 100 amma makaho ne kai. Faqala ar-rajulu la, eh ya ce a kayya ba. Yace to fa bi yadika 100,000 dirham, a amshe ma hannaye, ya zama yanzu kai baka da hannu, gundul kake, a baka miliyan 100. Eh mai kuɗi ne bai da hannu ko ɗaya, miliyan 100. Yace la, ban raida ba. Yace farijilai, ƙafafuwan kafa a amshe sai a baka miliyan 100 ko 100,000, miliyan 100,000. Yace a kayya, ban raida ba. Ya rinka an bato mai abubuwa, sai ya ce a baka kaza na dukiya, a baka kaza na kayya, ban raida ba. Da ya ambato mai sai Yunus ya ce a ra'ai ara ka gani ko Indaka mi aini uluf, kana da dubbai, kana da dubban dukiya, wa anta tashkul haja, sannan kuma kai kana da wai kana cikin matsala. Kai da baka raida ba a baka miliyan 100,000, a amshi idanuwanka, a amshi hannuwanka, a amshi kaza, miliyan 100,000 so 100,000 so 100,000, baka raida ba. A gungutsure ma ƙafafuwa, a gungutsure ma hannuwa, a cire ma kunnuwa, a cire ma idanuwa, a baka cikin ɗakin nan na miliyoyi, baka raida ba. To amma to ba a baka miliyoyi kan nan ba, kana da abin da kai baka raida a cika ma ɗakin nan da dukiya a amsan masu. Yanzu ga suna a jikinka, kuma kai kake cewa kana cikin matsala. Waje irin matsala kai ciki? An baka abin da duk dukiyar da za a baka ba za ka raida ba a amshe ma wannan abu. Wannan baka tunawa cewa ni'ima ce? Kai yanzu a tunaninka wannan ba ni'ima bace ba Allah ya ma? Da Allah ya yi kai gashi ganan da sura cikakkiya, da idanuwan da kunnuwan da komai ga kana a cike. Wannan abin baka tunawa cewa Allah ya maka ni'imar wanda babu kamanta? Allah ya maka tarin abin da ya yi dukkan wata kima ta dukiya da kai tambahari. Shine wani bawan Allah yake cewa an samu daga cikin hikima da aka samu na Ali Dawud, yana cewa al'afiyatul mulkul khafi, ya ce lafiya wani mulki ne boyayye. Amma wani su masu magana suke cewa ai ita lafiya kaman wannan misan shi kambe ce, wanda hulla ce irin ta sarauta kan masu ita. Su ba su san ma suna da wannan naɗi ba. Suwa suke ganin wannan naɗin nasu? Marasa lafiya waɗanda suke kwance suna ga wannan kamben, suna ga wannan hulla ta sarauta. In ka zo da lafiya ka ɗau suka kalla, suna ganin ka babban sarki ne. Kai baka sani ba ma kai sarki ne, baka sani ba kai kana ɗauke da wannan girma. Sai mara lafiya da kwanci tukun yake gani, yana ganin ka da mugun arziki, kai baka sani ba. Sannan haka an samu daga Bakar Almadani yake cewa ya ibn Adam, ya kai ɗan Adam, in aratta an ta'lama qadra ma an'ama Allahu alayk, in kana so ka gane girman ni'imar da Allah ya maka, kana so ka gane girman ni'ima da Allah ya maka, fa ghammid aynayk, rihe idanuwanka, rihe idonka, za ka gane Allah ya ma ni'ima. Na taɓa ba ku labari a nan. Wata rana an yi wani ruwa, cikin ruwa na biyu ne ko na wani mai ƙarfi. Muka ɗauki inji da disbula muka je can wajen kwarin na zamana ne wani gida. Anguwar babu wuta, kuma da hadari, an yi ruwa. Mai muka aje kuma ba mu tayi da salluka ba, kawai Allah ya so ya nuna mana ikonsa. Sai muka kashe injin mu kewaya, wallahi muka rasa gaba ko baya. Duhu rum, wani a hili muke ba cikin kabari ba. Wallahi baka ga gaban ka. Na ce wannan a hili muke ba a kabari ba. To duk wanda yake son ya gane girman ni'ima da Allah ya mai, ya riƙe idanuwansa kawai. Ka riƙe idon ka, ya kai kiskirin, za ka gane girman ni'ima. An samu daga cikin asar da ake ambatowa, yana cewa kan min ni'matin lillahi fi arqin sakin. Nawa daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wata'ala da ya maka a cikin bisuwan jijiyarka kawai, jijiyarka a cikin gabanka da Allah subhanahu wata'ala ya maka, ga ni'imomi masu tarin yawa wanda baka sani ba. Shi yasa hadisin Imam Bukhari, hadisin Abdullah dan Abbas, Allah ya kara musu yarda, ita Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas. Wallahi ni'imomi guda biyu mutane da yawa suna yin asararsu. Ni'ima ce Allah ya musu, amma ba sa ganewa an musu ni'imar. Sai mutane suke ta wulaƙanta wannan ni'ima, suna asara, sai gobe kiyama su tashi su yi kaico akan wa'annan ni'imomi. Maqbun ma'ana ana mutane suna yaudaruwa da wannan ni'ima, ana bugon hancin mutane akan wannan ni'ima. Kamar ka je sayo wani abu kalite ya baka jabu, ka je ka ba da kuɗinka masu tsada, kana tambaya ne ka sayo gizra, Ashe kai kuma an baka ba sunanta barazana. Ka zo kana ta barazana, ya ce kai wannan barazana ce. Ashe duka duka 200 da yadinta, kai kuma an ja sai da ma ita dubu goma goma, an bugi hancin ka kuma ba buga ba. To akwai ni'imomi guda biyu, yawancin mutane kawai ana bugun hancinsu a cikin ni'ima. Suna da ita amma ba san ya za su yi da ita ba, suna ta wulaƙanta, tana tafiya banza. Wace ni'ima ce manzo Allah ya ce? As-sihhatu wal faragh. Lafiya da lokaci. Lokaci da lafiya. Gashi nan da lafiyar mu amma ba wani abin da muka yi. Yau gashi nan yini guda ya tafi a cikin yinin mu. Cikin yini guda an kwashe yini guda ɗaya gaba ɗaya, wanda yinin mun yi shi cikin lafiya lau. Tsakaninmu da Allah, ni muka yi na ƙaruwa a cikin wannan yinin wanda muka yi shi cikin lafiya, ƙoshin lafiya, me muka yi? Wal farag, dama, lokaci. Ga suna awanni har na ɓatawa. Muna da lokaci gashi nan birjik birjik, amma ba mu amfani da wannan lokaci. Mun ƙyale shi, gashi ne yana tafiya awoyi. Muna girma, muna girma, amma kuma lokacin gashi nan kawai muna girma tare da lokacin ba tare da mun amfani da wannan lokaci ba. Ai an bugi hancinmu. A ce lokacin da za ka kalli warinka ko waɗanda ba su kai ka ba, ga wani can a ɓangare mu ɗauki na duniya, ya iya ƙera mota, ya iya ƙera salula, ya iya kaza, ya iya kaza, ya iya kaza, ana ta hidindimu na duniya da shi, ko ina ya je zai ci. Kai ga kanan baka iya komi ba. Ko a ɓangare na ilimi na addini, sa'an ka ga wani can ya harrace Alƙur'ani ruwaya 10, ko ina ya juya zai iya buga kira'a, ya kira wani, ya kira wani, ya kira wani. Kai ga kanan warshi in ka kama baka san inda warshi ne kake yi ko Hausa ba. A shekin ma baka da wani izihi guda ɗaya wanda ka harrace. Ga wani can wanda warinka ne ko wanda ka hima, bancin ya ida da Alkur'ani ya harrace wani kutubu sunan, ya harrace Sahihul Bukhari, ya harrace Sahihul Muslim, ya harrace sunan na Abu Dawud, Tirmidhi, duka Nisa'i, duk ya harrace. Sannan kuma a ɓangare na littattafai mutun na tauhidi gashi na ya harrace. Ya zo ya zamna ya rinka sarrafa larabci yadda ya ga dama, ya iya. Kai kuma baka iya komai ba, ko zagin ka aka yi da larabci baka sani ba, sai dai ka ce Allahu akbar, ka ta ma ayar Qur'ani aka ambato.
Sai turanci.
Sai turanci, a ma an yi sa. Wai misali muke gwada. Ashe baka yi amfani da lokacin ka ba. Ka bar damar ka ta kubuce maka. Kuma kana nan kana ta bari tana kubuce maka. To manzo Allah ya ce ai kaga an maka gumzu, an bugi hancinka. To kuma wa'annan ni'imomi dukkaninsu suna daga cikin ababe da Allah zai tambaye mu akan godiyarta. Kaga alaƙa da hadisin namu. Ranar tashin kiyama Allah subhanahu wataala zai tambaye mu. Allah ya summa la tus'alunna yawma idin anin na'im. Sannan wallahi ranar nan za a tambaye ku akan duk wata ni'ima da aka muku. Imam Tirmidhi da Ibn Hibban sun fitar da hadisi na Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda. Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna awwala ma yus'alu anhu al-'abdu yawm al-qiyamah min an-na'im. Na daga cikin farkon abin da za a tambayi dan adam a gobe kiyama na ni'imomi da aka mai, fa yuqalu la, sai a ce mai, shin alam nusahha laka nusahhi laka jismaka, shin ba mu ingantawa jikinka muka baka lafiya ba, muka baka ruwa min al-ma'il barid, muka baka ruwa mai sanyi ka sha ka more, mun maka ko ban ma ba? Tambayar da za a ma dan adam, ba mun baka lafiya ba, ba mu muka baka ba ka sha ruwa lafiya lau, ga ruwa nan tatacce. Je ka ga daji wa'ansu yadda suke shan ruwa, ruwa da laka da manda da kaza, dole su sha, da wari dole su sha, su zo da su da dabbobinsu da kowa ana rige-rige, dabbobi su shiga su wuce, kuma ruwan za su sha. Kai sai an zo an tace ma, an sa magani, an yi waye, a ɗora ma shi a saman shato, a bulbulo ma shi. A hakan ma ka ɗauka ka je ka sa shi cikin wanda ka kunna, a kunno ma wuta daga Nijilan, ka sa shi ya sanyi.
In ma ka wannan ya kace he an sa shi cikin horo-horo, ko sai an sa mai kayan zaki ka sha ka more, to sai an tambaye ka. Eh, sai an tambaye ka. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa farkon abin da za a tambaye mutane gobe kiyama, za a tambaye mu akan an-na'imul amal, ni'ima ta zaman lafiya, wasiha, da ni'ima ta lafiya. Dan haka an rawaito hadisi marfu'i, an rawaito hadisi na Ali ibn Abi Talha da Abdullah ibn Abbas a cikin faɗin Allah summa la tus'aluna yawma idhin an-na'im. Suka ce an-na'im sihhatul abdan, ni'imomin nan da za ta ba mu shine lafiyar jikunan mu, wal asma, da lafiyar ji, kana ji ram, wal absar, da lafiyar gani, su ne za ta tambaye ka. Allah zai tambaye al-ibad fi masta'maluha. Allah zai tambaye ka idon kan mi kai da shi. A India can na kware duk gasar India ba wanda baka suburbuɗawa idonka ba, babu wani kalle-kalle da baka kalla ba. Kunnuwanka ba a su wajen gulma ne suka yi. In kana ga kana so ka gansu da mahimmanci, su an ba da su ana sauraro, ba bari ya bari, gulma da tsegumi ko da waƙe-waƙe. Duk za a tambaye mu, za a tambaye mu a cikin lafiyar jikinmu, a tambaye mu akan kunnuwanmu, akan ganinmu. Allah zai tambaye mu akan su, me muka yi da su, wa huwa a'lamu bi dhalika minhum, ya fi mu sani me muka yi. Wai kada kai tambaya kawai Allah kana ce mun saurari wa'azi, mun yi karatu, Allah ya yi ka sani me kai, zai tambaye ka. Shine inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah da ji da gani da zuciya, tunanin Allah ce duka sai an tambaye mu. Riwaya ta Ayyub ibn Uqba, wanda a cikin shi akwai ɗan rauni, daga Ata, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yarda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah, kana lahu biha ahdun inda Allah, to ya kula alƙawari shi da Allah. Wa man qala subhanallahi wa bihamdihi, duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi, kutiba lahu biha 100,000 hasana, za a rubuta mai lada 100,000, wa 24,000 hasana, a ƙara mai lada 24,000. Faƙala rajulun, sai wani mutum ya ce wannan lada haka dumbus haka, la ilaha illallah subhanallah wa bihamdi, a baka 100,000, kuma a ce kai a ƙara mai 125,000 da huɗu. Ita wannan lada to kai fanhu lak ba da hada ya rasulullah, yau za a yi muhallaka ma haka lada kawai plus da ka ce kaza lada lada lada. Manzo Allah ya ce inna rajula la ya'ti yawm al-qiyamah, wallahi mutum zai zo gobe tashin kiyama bil amali, da ayyuka, law wudi'a ala jabalin, law wudi'a ala jabalin la akfalahu, da za a tara ayyukan shi a gehe guda, a ɗauko duwatsunan duniya a ce yauni za a yaunin ayyukan shi da yaunin duwatsuna, da yaunin ayyukan nashi sai ya rinjayi yaunin duwatsuna. Aikin kaɗan ne, yawa ne. Amma abun mamaki, manzo Allah ya ce fataqumu ni'ma min ni'amillahi, ni'ima guda ɗaya da Allah ya ma guda ɗaya za ta taso, fatakadu astan an tastanfi da zalika kullu, sai ta rinka ɗauka haƙƙin ni'imar nan kadai, sai ta koyar da ladan nan taka gaba ɗaya. Idon da Allah ya ma haƙƙin shi kadai da baka sarke ba, sai iya kwashe ladan da gaba ɗaya. Ba samun ladan ba ne ba matsala, ba samun ladan ba ne wahala, ka iya samun ladar. Ni'ima ɗaya daga cikin ni'imomin Allah idan ta tashi aka ce za a auna haƙƙinta. Ga muhimmancin hadisin nan, wannan zai nuna mana hadisin nan abun lura ne da mai da hankali aka. Ni'ima guda ɗaya za ta tashi, dalilin neman haƙƙin wannan ni'ima, in ka je da ita gobe kiyama ka sake haƙƙinta ba, sai ta kusa ta hidda da ladan da naka gaba ki ɗaya. Sai dai idan Allah ya lulluɓe ka da rahama. Allah ka lulluɓe mu da rahama. Haka Abi Duniya, Ibnu Abi Duniya ya fitar da wani isnadi wanda yake da rauni daga Anas ibn Malik, yake cewa yu'ta bin ni'am, manzo Allah sallallahu ya ce za a zo da ni'imomi yawmal qiyama, da ni'imomi ga sunan, wal hasana wa bil hasanati was sayyi'at, komai zai zo, ga ni'imomi, ga ayyuka kyakkyawa, ga ayyuka lala. Fa yaqulu Allahu li ni'amatin min ni'ami li ni'matin min ni'amihi, sai Allah ya ce ma ni'ima guda ɗaya, khudhi haqqiki min hasanati, Hasanati. Khudhi haqqaki min hasanati. Dai ki ɗauki haƙƙinki, ni'ima guda ɗaya. Misali sai a ce ma ni'imar gani ta je ta ɗauki ni ta ɗauka a cikin ladarka. Fama tatruku lahu hasana illa dhahabat bihi. Sai kaga wannan ni'ima ta je ta kwashi haƙƙin. In ta kwasa ya kaga wannan mutumin baya da lada ko ɗaya. Ta kwashe gaba ɗaya ta ce. Haka aka rawaitowa wani bawan Allah ya bautawa Allah shekara 50. Shekara 50 sai Allah ya yi wahayi ya ce inni qad gafartu laka. Allah ya ce a ce mai ya gafarta mai. Sai ya ce ah Allah, me zaka gafarta mai da ban zunubi ba, kullum cikin ibada nake. Me zaka gafarta mai, ina cikin ibada ko da yaushe. Sai Allah ya ce to a ɗauko jijiya guda daga cikin wuyan shi kawai a aje ta, a aje ta, a ce wannan jijiya ga ta nan, ba za ta yi wani motsi ba tunda Allah ya yi, a bar mai ita da Allah ya yi ta. Misali ƙafafuwanka, misali za mu ɗauka ƙafafuwa, tunda Allah ya yi ka, ka girma jikinka komai, sai a bar su a matsayin ƙafafuwan jarirai, ba su motsa ba, ba girma da suka yi ba komai, ƙafafuwan jarirai. Amma kai ga kanan ka girma, ka gemu, ka yi hurhura, amma ƙafafuwanka na jarirai ya ne? Ashe yana tahiya ni'imomin Allah subhanahu wata'ala. Da aka tsaida mai wannan ni'ima ta gaba guda ɗaya, sai wani mala'ika ya zo, sai ce ma mala'ika wannan nan na yake mun ciwo. Sai ya ce nan na a taɓa min jijiyar nan ta wata ja, na shiga matsala. Sai mala'ikan ya ce to Ubangijinka yana cewa wannan jijiyar taka guda ɗaya da ta tsaya ba ta kai tsayuwan motsa ma ita da aka yi ta yi tun da kake rayuwa, ibada ka ta shekara 50 ba ta kai ba wannan abu, ba ta kai haƙƙin wannan jijiya ba da muke motsa ma ita shekara 50. Kaga ashe yan uwa mu shiga taitayin mu, barci Allah bai mu da komai ba. Sannan haka ana rawaitowa shi ma wani mutum abidan, wani bawan Allah ya je ƙetare, ya je can ala ra'asi jabalin fil bahr, sai da tsakiyar ruwa saman dutse kawai ya ayyana sansanin shi a nan. Shi ma ya shekara 500 sana, shekara 50,000, hamsu shekara 500, shekara 500. Sun masa'ala rabbahu an yaqbidahu wa huwa sajid. Ya nemi Allah kuma ya ɗauki rayuwarsa yana sujada. Allah ya ɗauki rayuwarsa yana sujada. Wannan bawan Allah shekara 500 ibada yake, baya tare da kowa, yana can. Kuma ya roki Allah, Allah ka ɗauki rayuwa ta ina sujada. Ai yake kawo cikawa ko? Shikenan aka zo tashin kiyama, sai Allah ya tsaida shi, sai Allah ya ce to bawa na kai ƙoƙari, je ka shiga aljanna da rahmata, ka je ka shiga aljanna da rahmata. Fa yaqulu am, sai bawa ya ce ya rabbi bi amali, shekara 500 na tsakar ruwa ina bauta maka kaɗai, kuma a sujada na mutu, Allah aiki na dai ko? Allah ya ce a'a, ka tahi ka shiga da rahamata. Ya ce ya rabbi bi amali, Allah aiki na dai. Sai ya yi so uku. Sun mai Allah lil mala'ika, sai Allah ya ce ma mala'iku qisu abdi bi ni'mati alayhi wa bi amali. To bawa na hisabi yake so, za a zo a kilga ni'ima da na mai da aikin shi, na mai ni'imomi, a kilga aikin shi ya biya. Fa yajiduna ni'matal basar, sai a ɗauko idon shi a aje idanuwa, a fara kilga ni'imomi na ido kadai. Kad ahatat bi ibadati 500 sana, sai a samu ni'imar ido ta kwashe ibadar shi na shekara 500 ɗin nan. Sannan ga ni'imomi na sauran jiki suna biyo baya. Yanzu bai da ko lada ɗaya, kuma za a ci gaba da kilgawa. Kai yanzu baka da lada ko ɗaya, yanzu kuma ina ni'imomi na kaza? Fa yaqulu, sai Allah ya ce adkhulu abdi, adkhilu abdi nara, wanda bawa na bai da lada ai wuta da shi. Fa yujarru ila nar. Malaiku ka san ba wasa ko? Sai su jashi zuwa ga wuta an kusa. Fayunada, sai fayunadi rabbahu, sai ya kirayi ubangijin shi ya ce bi rahmatika adkhilni aljanna. Allah da rahmarka ka sani aljanna. Bi rahmatika adkhilni aljanna.
Allah, dan rahamar ka ka sani aljanna. Fa yadkhuluhu aljanna, sai Allah ya sa shi aljanna. Sai Allah ya ce wa mala'ika Jibril, innamal ashiya bi rahmatillahi ya Muhammad. Komai da ka gani rahamar Allah ce ya Muhammad. Kai in ba dan rahamar Allah ba, irin iskancin da ake wa mutum, ka isa ma ka je ka shuka wani riɗin kai huɗu? Eh? Ai mun sani in ba rahamar Allah ba. Wai har yanzu wai muke da bakin magana, mun shuka kaza, mu kaza, mu tiya kaza, haba malam. Duk wani ni'imar Allah ce muke rayuwa a ciki. Amma ina mu tsaya mu yi abin da Allah yake so a'a. Mu tsaya mu yi abin da Allah yake so a'a. Yanzu misali zan ɗauka mana. Yanzu tsari na rayuwa, tsari na hukunci da komai Allah ya sauka mana irin yadda yake so. Yanzu kamar Nijar, ƙasar musulmai ce. Misali wai zan babu. Yanzu an ce ba a son mulkin demokuraɗiyya, an so za su ɗauki mulki. Kana ji ko da wasa wani yana cewa a maida mu shari'ar musulunci, kuma kame kame ake ba. A mu koma shari'a ta Allah, kowa ya shiru ba wanda yake gai haka. Duk kawai shirme ake yanzu, ai ta cakule cakule kuma a koma demokuraɗiyya. Ba wani wanda zai zo ya ce yanzu mu tun da musulmai ne an samu an koma hannun so za to yanzu a koma shari'ar Allah. A koma ta musulunci ma gaba ɗaya ai watsi da wancan. A'a. Kawai da a rinka to a nemi ministar na musulunci kan shigantaka. A ina kuma ministar ɗin musulunci ne? Duk shigantaka ne. Allah za ma wayo? Ba wani wayo da za ma Allah. Kaga ashe ɗan adam yana wa Allah subhanahu wata'ala amma ya ce innamal ashiya bi rahmatillahi ya Muhammad. Ɗan uwa, wa'annan hadisai da wani hadisi akwai hadisin Abdullahi da Umar marfu'i ne shi ma yake ta yu'ta bil abdi yawm al qiyamah, za a zo da bawa ranar tashin kiyama sai a tsaida shi baina yaday Allah azza wa jal, tsakanin a gaban Allah. Fa yaqulu lil mala'ika, sai Allah ya ce wa mala'iku unzuru fi amali abdi wa ni'mati alayhi. To a zo a ɗauka da ni'ima ta da nama bawa na da ayyukansa. Fa yanzuruna fa yaqulun, sai su duba ga ni'ima ga aiki. Wala bi qadari ni'matin wahida min ni'amika alayhi. Sai su kilga su ga wallahi Allah shi baya da ma aikin da zai iya biyan ni'ima guda ɗaya. Baya da aiki ɗaya da zai, baya da aikunan da zai iya biyan ni'ima guda ɗaya. Fa yaqulu, sai Allah ya ce unzuru fi amali sayyi'ihi wa salihi. To ku duba ma ayyukan shi mummuna aiki da na ƙwarai. Fa yanzuruna fa yajiduna kifafa. Ya samu su dai gashi nan daidai wa daida. Fa yaqulu, sai Allah ya ce abdi, fa yaqulu abdi qad qabiltu hasanat. Allah ya ce to bawa na hakan ma dai na amshi ladanka. Wa ghafartu sayyi'atik, na yafe ma zunubanka. Wa qad wahabtu laka ni'mati fi ma baina zalika. Kuma na sanya ma ni'ima ta a tsakanin haka ma je ka aljanna. Sai a haka ma a tai a lallaba a tai. Gashi nan baka biya ni'imomin ba, aikin naka na lada gashi nan inda za a kara da zunubi shi ma akwai matsala. Allah ce to ga ni'ima kuma sai wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Na haka ake so mu gode wa Allah kullum a cikin ni'imomi da Allah ya mana. Kuma Allah ya wajabta mana wannan hadisi yana nuna mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu a cikin wani hadisi, hadisin Abdullah ibn Ghanam yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala hina yusbih Allahumma asbah bi min ni'matin ay aw bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika lak falakal hamdu wa lakal shukr. Manzo Allah ya ce duk wanda ya karanta wannan addu'a faqad adda shukra zalika al-yawm. Godiya da ya kamata a yi a wannan yinin Allah, dalilin wannan addu'a sai Allah ya rubuta mai yayi godiya ta cika. Duk wanda ya karanta wannan addu'a. Hadisi Abdullahi dan Abbas, in kai gai da maraice kuma godiya da zaka yi da dare ka kai ya cika ma. Hadisin Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yarda, aka hadisin Ummul Mu'minin Aisha Allah ya kara mata yarda ita ba ita Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma an'ama Allahu ala 'abdin ni'matan fa'alima annaha min indillahi illa kataba Allahu lahu maghfiratahu qabla an yastaghfira. Allah bai taɓa wa bawa wata ni'ima ba sai bawa ya tabbatar da wannan ni'ima, lalle wannan ni'ima daga wajen Allah ce. Allah ya ma ni'ima, dalilin wannan ni'ima ya ce Allah na sani kai kan wannan ni'ima, to dalilin tabbatarwa da kai to Allah sai ya yafe ma zunubanka ko baka nemi gafara ba. Allah ya maka ni'ima a ranka ka ji Allah ya ma ni'ima. Yanzu matsalar mu Ga mu da ni'imar, amma ji muke Allah bai mana komai ba. Wannan shine matsalar. Allah ya maka ni'imar, amma ji kake Allah bai ma komai ba. Wannan shine butulci, ainul butulci. In kana neman butulci, wannan shine butulci. Allah ya maka ni'imar, amma ka rinka jin Allah bai maka komai ba. Allah da ya maka ni'imar, sai ka ji a jikinka cewa Allah ya ma ni'imar. To idan kai haka, Allah subhanahu wataala zai yafe ma zunubanka ko da baka nemi gafara ba. Akwai asar da dama waɗanda suke nuna cewa Allah subhanahu wataala, idan bawa ya raida ni'imar da ta zo daga wajen Allah subhanahu wataala, shine ni'imar Allah ne mun wannan ni'ima, tsantsar ni'ima ce, to Allah zai amsa, zai rubuta mai kamar ya gode wa Allah akan wannan ni'ima. Wani abu ya same ka yi kaga Allah ne, in ba dan Allah ba za ka samu shi ne, ka gode wa Allah. Ganin ko ina ga lokaci ya kusa, ya cika, za mu tsaya a nan. Mun zo za mu shiga gabbai na hadisi. Wani shimfiɗa ne a cikin al'amarin hadisi. Hadisi da yana da muhimmanci, yana nuna mana cewa mu sani cewa a koda yaushe akwai neman Allah subhanahu wata'ala ya lulluɓe mu da rahmarsa. Sannan kuma mu sani cewa Allah ya mana ni'imomi masu tarin yawa wanda suke wajabta mana mu gode wa Allah subhanahu wata'ala. Wanda muka faɗa wanda ya daidai, Allah ba mu lada. Abin da muka kuskure kuma, Allah subhanahu wata'ala muke roƙa ya yafe mana. Allah ya gafarta mana kurakuran mu. Allah nuna mana hanyar shiriya ba mu ikon binta, ya nuna mana hanyar ɓata ya ba mu ikon guje mata. Marasa lafiya ba ko ina suke, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba su sauƙi. Allah ya sanya kafara ne a gare su. Yan uwan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu, aljanna ita ce makomarsu. Mu da muka yi saura, in ta mu taso, Allah sa mu cika da imani. Muna roƙon Allah ya ba mu kwanciyar hankali a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Allah, muna roƙon ka ba mu kwanciyar hankali a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Ya Allah, dukkan wanda yake nufin mu ko ƙasar mu ko al'umma mu ko addinin mu da alkhairi, Allah shi ma ka haɗa shi da alkhairi. Ya Allah, dukkan wanda yake nufin mu ko ƙasar mu ko al'umma mu ko addinin mu da shari'a, Allah ka mana maganin shi. Ya Allah, ka mana maganin shi. Ya Allah, ka kare mu da dukkanin fitinu da tashin hankali. Ya Allah, ka ba mu damana mai albarka. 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 Ya Allah, ka yafe mana zunubanmu. Ya Allah, ka yafe mana zunubanmu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا